Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Amma alaikum salam. Hajiya Mijin Yawa. We have you at last year. You're welcome to Skyline University. Please have a seat.
Thank you.
Good afternoon, ma.
Afternoon, how are you? Hajiya, how may I help you?
Daughter ɗina ce take son admission a nan, shine na kawo ta.
Ki Hajiya, gaskiya kin make right decision da kika zo nan. Amma haba, ai da baki zo da kanki ba, ai da kin turo ta ai.
Ina so in koya mata tarbiyya ne don ta rinka ɗaukan mutane da abubuwa da mahimmanci.
Gaskiya kam ya kamata. Hajiya, here in Skyline we have unique and serene environment for effective learning, and we also have two schools, which are School of Science and School of Art. Please, I would like you to have a look at this flyer and see the list of courses we offered in Skyline University, Nigeria. Hajiya, please, I would like to know what course does she want to study here in Skyline?
Yeah, I want to study microbiology.
Wow, that's a very nice course.
Ah, Mufida, but you said computer science.
No, ma, I changed my decision.
Hajiya, it's better you allow her to make her choice, please. Mufida, please, did you sit for JAMB?
Yeah.
Okay, what's the JAMB score?
It's 200.
Okay, 200. That's good because our cutoff mark is 160. So you're qualified for the admission. What about your WAEC? You have 5 credits? 9 credits. Wow, that's good. Please let me have a look at it.
Okay.
That's good. Excellent. Wow. That's very good. We can now enroll you in 100 level. Yeah. You're qualified for the admission.
Thank you, ma.
I wanted to ask about the security settings, but I have seen some aspect of it. Da abroad ma za a kai ta, amma babanta ya yi insisting a sama mata private university a nan gida.
Hajiya, gaskiya a nan Skyline, in dai issue insecurity ne, baki da problem. Because I'm very sure tun daga gate da kika zo, an caje ki, har ki shigo reception, har kika shigo da kuma ki duba ki ga akwai CCTV camera ko ina. So baki da problem insecurity, duk abin da kake ana ganin ka. So your daughter is very safe in Skyline University, Nigeria.
Alhamdulillah. Mufida, you are very lucky. Kin samu makaranta mai kyau. Daman concern ɗin babanki dama security ne. To alhamdulillah.
Hajiya, if you don't mind, I want to take you around to see what we have. You know they say seeing is believing.
Okay.
So let's go.
Okay.
Abba, did you call that nigga? So bana son kaya su kare mana, ka gani?
Na fa faɗa ma, na kira gayan nan zai kawo, na yadda da gayan. An bibiya ma yanzu yana hanya.
For real?
Sa kawai. Yes.
Okay. Mu shiga daki, za mu yi wata magana da kai.
Gaye, mu ne.
Hey, open the Door.
Gaye, Abba Master.
Na zan waƙa. Allah, you are the best. You make me run this race. Make me the best among the rest. I'm not the best, but you one of the best. But let them dey vex, Mr. Vocal carry first. My mind is good. Bella vocal na riƙe God. Now him dey give me food. And mata ɗau firewood. Make una burn them. Make una burn them. Make una burn them. Burn the haters. Make una burn them.
Sun ce ba za mu iya ba, yanzu mun zo ai mun rera. Sun ji yau kuma sun watsa naira. Muka family, we are leading, oh. We are leading, oh. We are leading, oh.
Tattabara tara kwai tara ɗa tara sani gari tara in ga mutum tara. Mai kuɗi ya tara in ka kai ilimi kai zarra. Mai shi dai baya faɗa sai dai ya bari duniya ta faɗa. Rap ne na yi hadda nake ita zuba tamkar suda. Tsaron nama sai a 'yan mata ki sanyo jigida. I feel like a missile, I ram rap like in textile. We guys with new style. Malam kaji kiɗan ya style yayi arranging tamkar style. Aha, focus on family. Yan kanan da bacin ya gari. Waka ta mu ake yayi in ba ga iyawa babu wuri.
Haters, let them go. Sun ce ba za mu iya ba, yanzu mun zo ai mun rera. Sun ji yau kuma sun watsa.
The school. It has conducive environment.
Great. I'm really happy for you.
It meets all the international standard.
Wow. I'm beginning to like it too.
Lecturers ɗin yadda ka san a Turai. Musa, wallahi Skyline za ta dace da kai.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda na fahimci yadda ka zafafa akan information communication technology. They have a rich IT department.
Yeah, Mufida, that even reminds me ma, na yi wani research akan artificial intelligence, AI. Har na yi wani article ma akai.
Wow!
Amma how can I share that with you? Na tura miki a WhatsApp ne ko kuma na bar miki shi a cikin laptop ɗin kika karanta?
Eh, turo min ta WhatsApp ɗin. Ai laptop ɗin taka ce.
Laptop ɗita kuma? Ban gane ba.
Ko ka ɗauka da wasa nake da nace na baka?
Wow! Mufida, wai kina nufin system ɗin nan ta wuce?
Ai tuntuni ma har an sake min sabuwa?
Daddy, I got a new system, a MacBook. Yeah. Thanks, Mufida.
I was actually expecting some progress.
I'm so sorry, ranka daɗe, I do not have much to please you.
Ta yanzu ina binciken ta tsaya?
A halin da ake ciki dai, har yanzu ba mu gano inda suke ba. Amma dai akwai some sort of lead da muka samu.
I'm listening.
Akwai wata yarinya wadda aka gansu tare a Kaduna last week. Ita kanta yarinyar iyayenta suna neman ta. 'Yar gidan wani senator ne mai suna Senator Shehu Masani. So ta kunna wayarta for about 13 seconds. So muka fara tracing, amma ba mu iya kammala aikin ba. Ba mu tabbatar da ina suke ba. Amma abu ɗaya da na sani shine we're keeping tabs on her number. Inda ta kunna number har ta yi waya kamar na minti 1, in Allah ya yarda za mu iya tracing ɗin inda suke.
So this is so far the progress.
Of course. Wannan shine progress da muka samu, and we'll say it is a progress because for about kwana nawa yanzu muna ta ƙoƙarin yadda za a yi mu ce mun yi tracing ɗin shi, ba mu samu ba. Zai ka samu wani ai an samu at least ci gaba.
I'm impressed. Thank you very much. CP, abin da nake so, dalilin da yasa na kira ka study room ɗina kenan. Saboda ba na son press su sani. Ba na son this thing should leak to any journalist.
No problem, ranka daɗe, in Allah ya yarda we'll do that.
In za ka mun haka, thank you very much.
At your service.
Thank you. Thank you.
Rap like in style. We guys with new style. Malam kaji kiɗan ya style. Yayi arranging tamkar time. Aha, focus on family. Yan kanan da bacin ya gari. Waka ta mu ake yayi. In ba ga iyawa babu wuri.
Haters, let them go. Sun ce ba za mu iya ba, yanzu mun zo ai mun rera. Sun ji yau kuma sun watsa naira. Muka family, we are lililo. We are lililo. We are lililo.
Bani baba, baba ki bani saƙon. Ki bani baba, baba ki bani saƙon. Ki bani sako, ki bani sako, ki bani saƙon. Malara.
Like a model, na so dem dey sing. See your phone, they go pick me the ring. I no be single, see my wedding ring. Over go back to school, but let me.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci. Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyau da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa? Wato gidan labule Interior Deco da kuma Motive Furnitures. Za ku samu labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ko kuma Motive Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.